Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Bidiyon mu na yau za mu nuna muku yadda za ku buɗe account da Eco6 Lumi, wato Sweeping ID. Za mu nuna muku yadda za ku yi rijista da su, ku mallaki account da su, ta yadda za ku samu tallafin maƙudan kuɗaɗe daga gare su. Amma kafin mu wuce kai tsaye ga wannan bidiyon, ina roƙon alfarma, idan wannan shine zuwanka na farko, ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Sannan kuma cike-ciken za ku ga zai ɗan yawa kaɗan, saboda haka akwai buƙatar ka nitsu ka kalli bidiyon daga farkon shi har ƙarshe, saboda wannan abun zai taimaka matuka sosai da sosai. Yana da kyau kowa a ce ya yi rijista ba tare da ya tsallake komai da komai ba, ya bi dai yanda za mu nuna. Ina buƙatan ku kalli wannan bidiyon daga farkon sa har ƙarshe domin ku fahimci yadda za mu yi wannan rijistan ɗin, saboda cike-ciken yana da ɗan yawa. Ok, to mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Da fari zan ajiye muku link na wannan application ɗin a description na bidiyon nan, sai ka shiga ka yi downloading na application ɗin, sai ka yi register ta ciki. Bayan ka yi downloading na wannan application ɗin, gashi nan shine wannan, kai tsaye sai ka danna a kansa. Kana dannawa zai buɗe maka wannan fiska kamar haka. Bari mu ɗan jira shi. Bayan ya buɗe ma wannan fiska kamar yadda kuke gani, daga nan kasa za ka kalli inda aka rubuta "Register new user", kai sai ka danna a kai. Zai buɗe ma wannan fiskan, sai ka ɗan ɗaga shi sama, za ka kalli inda aka rubuta "Individual account", sai ka danna akan individual account. Yana wucewa zai kawo ma wannan fiskar, kai tsaye za ka kalli inda aka rubuta "Next", sai ka danna akan next. Bayan ya wuce ya kawo maka wannan fiskan, har yanzu dai za ka kalli next, shi ma sai ka danna masa next ka wuce. Yana kawo ka wannan gurin, so a nan ɗin nan, nan ne inda za ka saka sunanka, nan kuma za ka saka email ɗinka. So kai tsaye yanzu bari mu saka. Ok, bayan ka saka sunanka da kuma Gmail ɗinka, kai tsaye za ka danna inda aka rubuta next, sai ka wuce. Yana wucewa zai kawo maka wannan fiska, a nan ne inda za ka saka namban wayarka, nan kuma inda aka rubuta country ɗin nan, nan ɗin nan sai ka zaɓi ƙasar da kake, nan kuma sai ka saka phone number ka. Amma number za ka fara ne da plus, ka fara da country code na ƙasarka. Yanzu tunda ni ina Najeriya, za ku ga zan yi amfani da +234, sai kuma na ci gaba da rubuta number. A nan ƙasa kuma za ka zaɓi ƙasarka, ƙasar da kake, inda aka rubuta country. So kai tsaye bari na zaɓo Najeriya. Ok, bayan ka zaɓi ƙasar da kake kamar haka, sai ka rubuta number ka. Bari na rubuta number yanzu. Ok, bayan ka saka number ka, kai sai ka danna inda aka rubuta next ɗin nan, sai ka wuce. Ok, yana kawo maka wannan fiskar, sai ka rubuta login ID ɗinka a nan. Nan ɗin nan za ka rubuta login ID ɗinka, nan kuma za ka saka hotonka. Idan akwai hoton da kake son za ka ɗauka a cikin gallery, sai ka ɗauki add image. Idan kuma yanzu za ka ɗauka, sai ka shiga inda aka rubuta take picture. Nan kuma sai ka saka password, ka tabbatar da password ɗin a nan. Bayan ka gama sakawa, sai ka danna next. So yanzu bari na saka login ID ɗina. Login ID za ka iya yin amfani da email ɗinka wanda ka saka a ɗazu a can baya, kai tsaye za ka iya saka shi a nan a matsayin login ID. Yanzu haka ni ma bari na saka shi. Ok, bayan ka saka login ID a nan, yanzu bari zan je na shiga cikin gallery domin na ɗauko hoton da nake son na saka. Ok, bayan ka saka hoto kamar haka, a nan ƙasa sai ka rubuta password ɗinka. Bari na saka password. Ok, kana gama saka password, sai ka danna next. Yana wucewa da kai zai kawo ka nan. So a nan address 1 ɗin nan, za ka rubuta address ɗin da kake, street ɗin nan, nan ma kuma za ka saka street ɗinka, zip code za ka saka zip code ɗinka. Idan kuma baka san zip code ɗin ba, kawai ka sa 234. City za ka saka city ka, region da dai sauran cike-cike ga su nan gaba ɗaya, ka tabbatar ka cike su daidai. Bari ni na cike nawa yanzu. Ok, bayan ka gama ciccikewa kamar haka, sai ka danna inda aka rubuta next domin ya wuce da kai. Yana kawo ka wannan fiskar, daga nan za ku kalli inda aka rubuta add image. Kai sai nan ma za ka ɗauki Za ka ɗauki hoton national ID card ɗinka, za ka ɗauki gabansa ko kuma voters card ɗinka, sai ka saka a nan wannan inda aka rubuta add image ɗin nan, ko kuma in yanzu kake son za ka ɗauki abun, so daga nan kuma sai ka danna take picture ɗin nan domin ka ɗauka yanzu. Idan kuma already ka riga da ka ɗauka, ka yi saving nashi a gallery ɗinka kamar yadda ni na yi, sai ka danna inda aka rubuta add image ɗin nan. Yanzu kai tsaye bari na je na shiga domin na ɗauko wannan voters card ɗin. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan shine voters card ɗin da zan yi wa register. Kai tsaye zan danna hoton gaban voters card ɗin za ka ɗauka, sai ka ɗauka ka saka. To a nan guri na biyu, wato layi na tsakiya, shi ma za ka ɗauki hotonka kana riƙe da wannan voters card ɗin ko kuma national ID card, sai ka saka. Kai tsaye na yi saving nashi a gallery shi ma, bari na shiga domin na je na ɗauko na saka. Ok, kamar yadda kuke gani shine wannan. Sai kuma daga nan ƙasa layin ƙarshe nan kuma za ka ɗauki bayan voters card ɗinka ne ko kuma national ID card bayansa, in ka ɗauka sai ka saka. Yanzu bari na je na ɗauko. Kamar yadda kuke gani gashi na wannan shine bayan voters card ɗin. Kai sai ka danna a kai. Bayan ka saka, sai kuma nan inda aka rubuta ID card or passport number. To akwai nombobi da suke bayan voters card, su ake da bukatan ka saka a nan. Sannan kuma za ga rubutun inda babban baki ka gani da babban baki za ka sa, in kuma da ƙaramin baki ka gani sai ka rubuta da ƙaramin baki. Yadda dai suka rubuta haka za ka kofe wannan nombobin. Nombobin guda 15 ne ko 16, za ka gan su a bayan voters card ɗinka ko kuma national ID card. Kai sai ka kofe su. Bari na kofe wa'annan nombobin. Ok, gashi nan za ku ga na gama kofe wa'annan nombobin. Nombobin sun kai kimanin 19. Wannan na voters card kenan, na national ID card ina tunanin bai kai haka ba. Bayan dai ka gama sakawa ko na national ID card ko voters card, kai sai ka danna inda aka rubuta next ɗin nan. Kana danna next zai kawo ka wannan fiskar. Ok, bayan ya kawo ka wannan fiskar, a nan ne inda za ka saka referral swiping ID, wato swiping ID ɗin wanda ya gayyace ka. Akwai wasu nambobi da zan ajiye muku a description, su za ku saka a daidai wannan gurin. Bayan kun saka su, sai ku danna inda aka rubuta finish. Daga nan zai nuna muku idan rijistan ku ya yi successful, idan kuma bai yi ba za su nuna muku abun da ya kamata ku gyara domin yayi. Ok, yanzu kai sai mu bari mu saka wannan nambobin. Kamar yadda kuke gani, wayannan su ne nambobin da za ku gani a description na bidiyon. Kai tsaye filin reference ID, reference swiping ID ɗin nan shi za ku saka. Bayan ku saka sai ku danna finish. Ok, kamar yadda kuke gani gashi nan sun rubuta mana "Thank you for registering, your account has been activated." Kai tsaye yanzu mun riga da mun yi wannan rijistan. Kai tsaye yanzu za mu yi login na wannan account ɗin ne domin mu kalli yanda cikin account ɗin yake. Ok, filin login a nan za ka saka wannan email ɗinka. Wannan email ɗin da kai rijista da shi, shi za ka saka a filin user. Sai kuma filin password ɗin nan sai ka saka password ɗin da ka saka lokacin da kake rijista. Ok, kai sai bari na saka. Ok, bayan ka gama cike wa'annan bayanan, kai sai ka danna login. Ok, bayan ka yi login kamar haka, za ku ga cewar gashi nan account ɗinmu ya riga da ya buɗu. Daga nan za ku kalli an rubuta "Welcome back Hauwa Dauda". Kai tsaye wannan account ɗin za ku kalli ya buɗu. Daga nan kuma ga ɗan hoton nan, a nan ne za ka kalli ɗan hotonka da ka saka. So bayan ka gama wa'annan cike-ciken, kai sai ka danna kan ɗan hoton nan naka. Bayan ka danna kan hotonka sai ka gangara kasa. Daga nan za ka kalli inda aka rubuta "Account status pending". Ok, wannan shine yake nuna ma cewa account ɗinka ya buɗu amma yana pending. Zuwa nan da kwana ɗaya ko kuma bayan awanni dai kaɗan za su iya turo maka da sako ta cikin email ɗinka, wannan email ɗin da ka yi rijista da shi, akan cewa account ɗinka ya riga da ya yi activated, an yi approving nashi. Sannan daga nan za ku kalli inda aka rubuta account, kai sai za ka danna akan account ɗin kamar haka. Daga nan za ka kalli idan an turo maka da kuɗi a cikin wa'annan account ɗin za ka kalla. So yanzu ba za su turo maka da kuɗi yanzu ba. Yanzu haka da nake bidiyon nan, yau muna 14 ga wannan wata. To ƙarshen wannan wata, idan a cikin wannan watan ka buɗe ka yi creating na wannan account, a ƙarshen watan za ka kalli an turo maka da kuɗi a nan.
A daidai nan ɗin nan. So amma kuɗin ba za su fita ba yanzu har sai an turo maka sau uku. So bayan an turo maka sau uku, daga nan za ka iya cire kuɗinka ba tare da wata matsala ba. Sannan kuma wannan account ɗin da ka buɗe, za ka iya siyan kaya online da shi da dai sauran abubuwa. Gashi nan account ne, babban account wanda za ka iya yin abubuwa da dama da shi ba tare da ka samu matsala ba. Yanzu kai sai bari zan gwada baku misali da wani account wanda aka riga aka fara turo kuɗin nan, wanda sun buɗe ne tun watan da ya wuce, wata da ya gabata kenan. Bari mu shiga cikin account ɗin domin mu nuna muku wannan kuɗin da aka tura musu. Sai kuma nan da wata 2 bayan an ƙara tura musu, insha Allah za mu yi bidiyo yadda ake cire wa'annan kuɗaɗen. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu akan wannan tasha tamu. Yanzu kai sai bari na je na shigo wannan account ɗin domin na nuna muku yadda kuɗin suke. Ok, kai tsaye kamar yadda kuke gani, gashi nan, wannan shine account ɗin da zamu ba da misali da shi. Kai tsaye zamu taɓa inda aka rubuta account ɗin nan. Bayan ya buɗe mana kamar haka, za ku kalli adadin kuɗi da aka tura a nan, ga su nan. So kai da ka buɗe naka yanzu zaka ga babu wannan kuɗi, amma a ƙarshen watan nan zaka kalli sun turo maka da wannan kuɗi. Sai kuma bayan wani wata mai kamawa a ƙarshen sa shi ma za su ƙara turo ma. Sai bayan wani wata mai kamawa kuma a ƙarshen sa za su turo maka, saboda za su turo kuɗin ne sau uku, sannan kuma a ƙarshen kowane wata suke turo da wannan kuɗin. Kaga kenan nan da wata 3 kai tsaye zaka iya cire wa'annan kuɗaɗen. Sannan kuma ba kuɗaɗe ba ne kaɗan, kuɗaɗe ne wa'anda za su amfane ka, su taimaki rayuwanka kamar dai yanda suka ba da bayani insha Allah. Saboda haka yana da kyau kowa a ce ya yi wannan rijistan, tunda dai ba wani biyan kuɗi za ka yi ka yi wannan rijistan ba, kawai za ka yi ne free. Sai kuma mu jira lokacin da suka saka, idan ya yi mu ga abun da Allah zai yi. Sannan kuma za ka iya ganin sako a cikin email ɗin nan da ka rubuta, a cikin email ɗin nan da ka yi rijistan wannan account ɗin da shi. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta, idan wannan shine farkon zuwanka, in kuma ka manta baka danna mun subscribe ba, ka taimaka ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Nagode, nagode, sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyo.